Ya riga ya yi azuminsa, to wayo garinsa da janaba, wato alfijir da yake to alhali tare da shi akwai janaba, babu laifi a cikin wannan kuma shi tasiri wajen bata masa azumi. Abin da ke kansa kawai shi ne je wanka, ya yi wanka kawai sai ya je zuwa masallaci. Azumin sa lafiya. Kamar yadda ke cewa, in dai ba ya kwatanta ke to alfijir da ya ganganci ba. Idan lokacin da ya gama sahur ya fahimci akwai sauran lokaci, ya buƙaci ya kwatanta ya ci. Ko da yana kan jima'i ne sai ya ji an kira sallah sai tashi ba wa. Kun gani? Haka kawai ake ba. Kamar yadda tabbata cikin sunna, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan ɗaya daga cikin ku ya ji an kira sallah, alhali abinci na gabansa, ya ɗauki abinci yana ci. To annabi ce kada ya zubar da wani abinci. Ya ce kawai ya gama cin abinci shi. Kar ka ji lokacin a cikin ka zubar ka ta kawai wahala, ka ci abinci kawai ma zai ƙarshe. Ka ko da abinci. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ko jima'i ya abin da an ba a so shi ne kamar kai targeting wannan. Kun gani, mutane yanzu galiba suna da abubuwa, kuma suna da gane lokacin da abin yake. Yanzu kamar sauran minti 3 ko 5, an ji da ke sannan a ce a kawo wani abinci da ruwa da kuma da ta zo, kaga wannan kuma ya zama, kaga kwatanta ka yi, idan kana so dole sai ka ci abinci, sabi ke ko. To ba shi muke ne. An dai kawo ka abinci, baka ankara alfijirin ya keto ba. Kana kan abincin sa, ta bayyana gare ka alfijir ya keto. To sai ka karasa. Wannan shi ne sunna. Muka ce to kuma ko jima'i haka take, baka ankara alfijir yana nuna ke to kai kusanci iyalinka. Kake an kira sallah ka fahimci alfijir ya keto. Shi ke nan tashi kai ka je ka ba shi. Almuhim wanda baya ɓata azumi shi ne to ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata cikin hadisi cewa yakan waye gari da janaba na kusantar iyalinsa sallallahu alaihi wa sallam. Sai ya wanka, wato bayan da ya tafi sai ya masallaci. Kun gane ko? Wanda shi kuma yana magana akan wai ayyukan da zuciya. Yana tambaya cewa ayyukan da zuciya irin abin da mutum ya ko kudurta da yake cewa zuciyarsa, amma bai aikata kuma bakin shi bai furta ba. To za a ba shi lada akan wannan. Sannan abin da zuciya shi ta kudurta na zunubi ko na laifi, amma bai aikata ba ko bakin shi bai furta ba, shi ma ko ana rubuta masa zunubi. Wannan akwai tafsiri ga wannan kamar yadda muka sha faɗi. Mun taɓa wata magana da ne a wani karatun da ya baki ba akan wannan, akan al'amalul qalbiyya, cewa yaya matsalar su take wajen rubuta, wajen idan lokacin muke magana ma yanzu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Shahid da abin da malamai suke cewa shi ne irin wannan ayyuka da zuciya da take kudurta su. Idan mutum ya kudurta aiki ko ce abu na alkhairi a zuciyarsa, wannan abin za ta iya yiwa wato kuduri ne ake buƙatar ka yi shi cikin zuciya asalin cikin shari'a, ba ma aiki ne da gaba ko baki ba. Kun gane abin da ke nufi? Akwai al'amalul qalbiyya, ayyuka ne da shari'a ta nemi ka yi su, amma da yake su zuciya. Yardanka da kaza, kin yardanka da kaza, kuma duk aiki ne na zuciya, kudurta. Da dole in ka yi su, ai lada ce maka kan wannan. Kuma ba ma sai ka faɗi da baki ba, sai kuma ka yi da ba, aiki ne na zuciya. Kun gane? To sannan akwai aiki da zuciya bil aks, wanda shi ma aiki ne mummuna na sharri, wanda Allah baya buƙatar sa a babin aqida. Wanda ya kudurta irin wannan shi ma za a bashi. Za a bashi zunubi. Ko ba gane ba? Yanzu wanda misali a zuciyarsa ko ya yarda imani cewa Allah yana da ɗa, bai ce ba kowa ƙala ba, amma zuciyar ta ce Allah yana da ɗa. Ya kake ganin alaƙar shi za ta zama da Allah? Za a bashi zunubi. Kun gane? Sannan wanda bai ce kowa ƙala ba, amma a ran sai da jin cewa babu mala'iku.
Al'amarin mala'iku kuma ɗaya shi ne mala'iku a zuciyarsa. Kaga wannan laifi ne, ko da bai ci Allah ko bai wani aiki da zai gwada haka, wani zuciya da wannan aiki ne da zuciya ko za a bashi da ba wannan. Kun gane? To akwai wasu abubuwa su kuma waɗanda suke zuciya ta kan kudurta, amma kudurtawan zuciya ba shi da tasiri sai an samu aiki ima da baki ko da ko da baki. Su kuma wannan su kuma ko su dawo ba wancan ne ba. Kamar yadda mace mutum ya plan a zuciyarsa, ya yi niyya da ya yi duk abin da yake so ya yi na niyyar aikata alkhairi. Zan yi sadaka, zan ziyarci gwagwarci. Wannan kasa shi da zuciya. Amma sai wanda ya sa ku samu niyya. Ko ba ne ba? Ka gani, ka yi niyya a zuciya, amma niyya muka ce a zahiri sai ka ce ba ta da wani babban tasiri wani tun da aikin yana buƙatar sai a saka wa cikin. In karatu ne ka ce da safe ƙarfe kaza zan karanta izini kaza, ka yi wannan niyya. Sai wanda niyya sa ka tafi karanta. Irin wannan za a baka lada kan wannan niyya. Za a baka lada kan wannan niyya, haka ya tabbata su. Kun gani? Za a baka lada kan wannan. Haka idan mutum ya yi niyya akasin wannan, niyyar aikin sharri, wanda niyyar tana zuciya ne amma sharri aka aikata shi ne ba da baki ko da wata gaba ne a duniya. Ya yi niyyar wannan, amma kuma Allah ya taimake shi sai canza wannan niyyar ba ya aikata ba. Ko gani ba? Ya yi niyyar kwashe wasu kuɗaɗe na mutane sai canza mai. Ya yi niyyar yin wata alfasha sai canza mai. Ya je a wuta ba. Yanzu wannan niyyar da ya yi kuma Allah ya taimake shi ya canza niyyar ba ya wuta ba, sai a bashi lada kan wannan. Ko gani ba? Sai a bashi lada kan wannan. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ma bayan yau falala. Kun gane ko? Cewa idan hamma ahadukum bi amalin ko bi hasanati, idan hamma ahadukum bi hasana, idan ɗayan ku yi niyyar aikata wani kyakkyawan aiki, fa amilaha falahu wato asharatu, wato cewa falahu wato hasanatun kamila wal hasana bi ashri amsalha. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ce wani mutum za a bashi lada kammalalliya guda ɗaya. Kun gane? Sannan ladar guda ɗaya da aka bashi aka lullunka ta da lada nawa? Da lada goma. Kun gane ko? Yawwa, wannan shi. In ma mutum ya niyyar aiki bai samu damar aikata ba, shi ma wannan niyyar za a bashi lada cikin kammalalliya. Kun gane ko? To sannan akasin wanda ya ce idan hamma ahadukum bi sayyi'atin wa lam ya'malha, shi ma kataba Allahu indahu wato hasanatan wahida ko hasanatan kamila. Kun gane ko? Idan mutum ya niyyar mummunan aiki bai aikata ba, to Allah Tabaraka wa ta'ala ko sai zai rubuta masa lada kamar ya guda. Fa idan amilaha kataba Allahu indahu sayyi'atan wahida. Ya kuma yi aikin mummuna sai a rubuta mashi zunubi ba ɗaya ras. Ina ba ku gane wannan. Wannan ne shi ne abin da ya shafi ta'ali kamar yadda shi ne game da abin da ya shafi ayyuka da zuci. Kun gane? Kaɗai wuri guda ne malamai suke cewa wallahu ta'ala alam, in mutum ya kudurin aikata wani mummunan aiki ko bai aikata shi ba sai a rubuta masa zunubi. Shi ne a harami. A harami. Kun gane? A haramin Makka idan mutum ya kudurta mummunan aiki ya yi mummunan aiki a can ko bai aikata ba sai a rubuta masa zunubi. Wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziqhu min adhabin. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda da mutum ya kudurta yin mummunan aiki a haramin Makka, to Allah Tabaraka wa ta'ala ce sai an ɗanɗana masa azaba. Saboda yin niyyar mummunan aiki kadai a Makka ya isa a rubuta mutum zunubi. Amma dai mutum ya niyyar aikata mummunan aiki da Allah ya tafi shi da aikata sai ba shi lafiya, kuma aikata da za su yi da wannan shi ne wallahu ta'ala a'lam. Na'am. Alaikum salam.
Ya ce ni?
Wanda bai samu sa aikatawa ba shi yasa ya fasa.
Ok, mun ai mun da ko wani mai zo ke kamar ne a cikin cewa irin mutum niyyar mummunan aiki, Allah ya taimake shi canja niyya bai aikata ba, za a ba shi lada guda ɗaya kamar da niyya. Da shi mun kwana kan aya ta 12, shi ne fa illa yastajibu lakum.
أعوذ بالله
Sai ce ko 14, 14 ko?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ya, na, nan ne.
بسم الله الرحمن الرحيم. فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو، فهل أنتم مسلمون؟ من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون. أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار، وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون. أفمن كان على بينة من ربه ويتلوه شاهد منه ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة، أولئك يؤمنون به، ومن يكفر به من الأحزاب فالنار موعده، فلا تك في مرية منه، إنه الحق من ربك ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Yace fa idan yastajibu lakum, idan ba su karɓa muku ba, fa'lamu, ku sani, annama unzila bi ilmillah, cewa mai sani kawai shi alqur'ani an saukar da shi bi ilmillah, da ilmin Allah. Wa la ilaha illa hu, kuma lalle ba abin bauta da gaskiya a bisa cancanta sai Allah. Shi ne illa hu, wato sai shi Allah. Fa hal antum muslimun? Shin ko ku masu miƙa wuya ne ko ku masu musulunta ne? Man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha, wanda ya kasance yana nufin rayuwa ce ta duniya, wa zinataha, da kuma kawar da shi ne nufinsa, abin da yake son ya samu kenan. Irin wannan mutumin nuwaffi ilayhim a'malahum fiha, za mu cika musu ayyukansu fiha a cikin duniya, wa hum fiha la yubkhasun, su ba za a tauye musu komai ba a cikin ayyukan nasu. Duk abin da suka sai a yi musu sa kai su kan a nan duniya. A gobe kiyama kuma sai Allah shi ulaika, irin wannan mutane da suke nufin duniya da kawarta da ayyukan da suke yi, laysa lahum fil akhirati illa an-nar, ba abin da suke ci a lahira ba da wuta. Allah shi ne. Wa halika ma sana'u fiha, duk abin da suka aikata cikin duniya din ya rubuce, ya lalace. Wa batilun ma kanu ya'malun, kuma duk abin da suka kasance suna aikatawa lalatacce. Amma man kana ala bayyinatin min rabbi, shi yanzu wanda ya kasance akan hujja daga wurin ubangijinsa, wa yatluhu shahidun minhu, kuma mai shaida daga gare shi yana bin shi, ko wa yatluhu shahidun minhu, mai shaida daga gare shi yana karanta shi. Wa min qablihi kitabu Musa, a gabaninsa kuma akwai littafin Musa alaihi salatu wasalam, imaman, Yu'minu bihi wa man yakfur bihi min al'azab, duk wanda ya kangare mashi, ya kuturce mashi, ya kafirce masa daga cikin rundunoni ko tawagogi, fannaru maw'iduhu, to wuta ita ce ma'alƙawarin nasa. Wato inda aka masa alƙawari ko aka masa alƙawari shi ne shi ne fannaru maw'iduhu.
Me yasa su sai
Wala taku fi miryatin minhu, to kada ka kasance cikin wani shakku da tambaba game da shi. Na alhaqqu min rabbika, lalle shi gaskiya ne daga wurin Ubangiji, walakin aktsaran nas, sai dai mafi yawancin mutane la ya'lamu, ba su sani ba. Walakin aktsaran nas la yu'minu, sai dai yawancin mutane ba sa yin imani. Na'am. Jiya idan ba manta ba, muna ƙarshe ƙarshen am yaquluna iftara qul fatu bi ashri suwarin mithlihi muftariyatin wa da'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Muka ce wannan magana ce Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya ma bayi cewa kafiran Makka, mushrikan Makka sun yi da'awar cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam shi ne da Alƙur'ani. Sai Allah musu ƙalubale cewa su zo da surori 10 irin Alƙur'ani da su a ɓangaren su, tunda su ma Larabawa ne, suna da ƙwarewa wajen fasaha. Su zo da sura 10 irin shi wanda suka ƙirƙira, sannan su kira duk wanda suka samu ikon kira waɗanda wanda ba Allah ba, domin a taimaka musu kuma a jira musu cikin wannan aiki, su yi shi, su zo da shi in sun kasance masu gaskiya. Muka ce wannan ƙalubale ne da Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu a wannan fuska. Muka ce ƙalubale ne da malamai suka ce a zo akan matakai guda uku. Da farko, a lokacin da suka yi da'awa annabi ya kirkiri Qur'ani jumlatan, to Allah ya musu ƙalubale cewa su da Qur'ani ne jumlatan. Am yaquluna taqawwalahu bal lam yu'minu wal yatu bi hadithin mithlihi in kanu sadiqin. Wanda shi ne at-tahaddi ko challenge na farko da aka yi musu, suka kasa. Shi ne sai mataki na biyu aka musu wannan na cewa fatu bi ashri suwarin mithlihi muftariyat. Tunda kun kasa zakuwa da Qur'ani gaba ɗayansa, to yanzu ku zo da surori 10 irin shi wanda kuka kira ko da gajeru, kuma ku sa duk wanda zai aka za ku da aka za ku inda gaske kuke. Shi ba suka kasa, ba su iya ba. Sai aka zo akan mataki na uku a wannan ƙalubale, aka ce to yanzu idan dai da wanda suke gaskiya ce cewa da kira Alƙur'ani, to su ma su zo da sura guda ɗaya. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wa da'u shuhada'akum ko min dunillahi in kuntum sadiqin. Wato ai kun kasance kuna cikin tamba ba da shakka game da abin da kuka saukar da babu cikin Alƙur'ani. To fa'tu bi suratin, ku zo da sura ɗaya min mithlihi, na irinsa. Sannan ku kira wa da'u shuhada'akum min dunillah. Ku kira shaidukan wanda ba Allah ba kun kasance masu gaskiya ne. Wannan ƙalubale ba su iya ansa shi ba. Ba su iya zama da sura guda ɗaya irin Alƙur'ani ba. Ko da kuwa muka ce su zo da sura gajeruwa kamar inna a'tayna kal-kawthar, ko shi ba su iya ba. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya tabbatar musu da cewa kuma wannan ƙalubalen babu yadda za su iya shi. Fa lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqu nar allati waquduha an-nas wal hijara u'iddat lil kafirin. Idan ba ku aikata ba, ba ku iya zakuwa da kwatankwacin Alƙur'ani ba, walan taf'alu, wato kuma ba za ku iya yi ba, ba za ku iya aikata haka. Idan haka ne yake, to fattaqu nar allati waquduha an-nas wal hijara u'iddat lil kafirin. Sai aka zuwa da cewa tsoron wuta wanda makamashin ta shine mutane da duwatsu, wace kuma aka ne don kafirai. Allah shi ke. Haka kuma Allah Tabaraka wa ta'ala sake ƙarfafa wannan magana da cewa zakuwa da kwatankwacin Alƙur'ani ko samar da shi a ɓangaren bayi abu ne wanda ba zai yi ba. Yake.
Ce qul la ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha al-qur'ani la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin zahira. Yace ka gaya musu cewa la ijtama'at al-insu wal jinnu, ko da lalle ko da wato mutane da aljannu sun haɗu, sun gare kansu, sun yi haɗaka da mutane da aljannu, ala an ya'tu bi mithli hadha al-qur'an, akan cewa ko da kwatankwacin irin wannan alqur'ani, la ya'tuna bi mithlihi, ba za su iya zakuwa da kwatankwacin sa ba, zai yi su ba su iya ba. Kuma walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira, ko da sashen su sun kasance masu taimaka ma sashi a cikin wannan manufa. Don haka ne tabbas hakika babu yadda za a yi a ɓangaren bayi, duk duniya ba su haɗu, ba za su iya zakuwa da magana ko zance ko littafi kwatankwacin alƙur'ani. Ina fata gani. Wannan misliya da Allah Tabaraka wa ta'ala kuri na cewa fa'atu bi suratin min mithlihi, da kashe ce la ya tuna bi mithlihi. Wannan misliya malamai suka ce wato misliya ce ta wata nuna cewa duk yadda mutane suka yi amfani da fasaha su da hikimarsu da basirarsu da ilimin da suke da shi, babu wani zancen da za su iya zakuwa da shi ko su haɗa shi ko rubutu ko littafi wanda zai zama cewa yana da misliya irin ta Alƙur'ani. Ita wannan misliya sai suka ce ta shafi ɓangarori kusan guda bakwai. Kusan guda bakwai. Babu wani zancen da zai ƙunshi misliya da Alƙur'ani ta wanda ɓangarori guda bakwai. Kun gani? Na farko suka ce babu wani zancen da za ka kawo shi a duniya da bayi za su, wato za su abbara ko sun tansikinsa da zai zama yana da misliya da Alƙur'ani na shi lafz. Ko ba gani ba, misliya fil lafz. Lafazin Alƙur'ani, yadda lafazin Alƙur'ani suke, subhanallah. Babu wani balarabe da zai iya larabci, ka karanta larabcin nashi ka ji zauƙin sa irin na Qur'ani. Ko ba ni ba? Duk yadda wani masani wato adabi yake, zai iya shirya zance mai kyau mai daɗi, ko a waƙa ko a nasar. Amma in ka karanta zancen, zauƙin sa da tsarin da musu shiga da Qur'ani. Ko ba ga ba? Shi Qur'ani kana karanta shi za ka ji lafazin da kansa. Ka iya larabci ko bai? To babu zancen da aka kawo shi da misliya da Qur'ani to sai lafazin sa. Kun gani? Sannan suka ce babu wani zancen da za a yi zakuwa da shi wanda zai zama da misliya da Alƙur'ani min haythu ma'ana, ta fuskar ma'ana. Kun gani? Wato irin ma'anonin da Alƙur'ani yake kunshe da su. To babu wani zance ko rubutu ko littafi ko wani ne da ɗan zai ta'abirin sa ko tansikin sa da zai ƙunshi ma'anoni irin ma'anoni da Alƙur'ani yake ya kunsa. Kun gani? Wato Qur'ani za ka ga shi, subhanallah, lafazi ila kalmomi ba su ci guda biyu ba, lafazza ba su ci guda biyu ba, amma sai ka ga cewa ma'anonin da suke ɗauke da shi ma'anoni ne masu faɗi gaske. Wani malami sai ya dubi wannan gabar da ta ƙunshi lafazi biyu ko lafazi guda Qur'ani ko za ku ga su ta a kan wannan. Kun gani? Sannan lafazin Qur'ani, a ce ma'anonin Qur'ani, sai ka iske cewa mutanen wannan zamani za su karanta Qur'ani su fahimce shi a iya fahimta su daidai da zamanin su. Su wace ma'anar Qur'ani daidai da ni zamanin su. In sun wuce wasu sun ka taho, su ma sai su karanta wannan Qur'ani su fahimce shi kuma daidai da ni zamanin su. To irin wannan ma'anonin da Qur'ani yake ɗauke da shi, babu wanda zai yake ɗauke da wannan. Babu wanda zai da abu da shi ya zama da misliya da Alƙur'ani da tashi ma'ana. Kun gane ko? Sannan suka ce da kuma misliya fil balaga, fasaha, fasahar magana. Kaga zance wanda yake kunshe da wato salo kyakkyawa da uslubi wanda yake in ka san Arabiya sai ka ga kai wannan. Sai Qur'ani ke da wannan. Duk masu balaga a Qur'ani suke ƙoƙari. Saboda babu wani marubuci masanin balaga ko masanin larabci ko adabi ko wani ne da zai rubuta zance ko muka ce ko waƙa ne ko nasara ya zama balaga shi ta kai Qur'ani.
Wannan shi ne misliya fil balaga. Babu zancen da yake da misliya da Alƙur'ani ta fuskar balaga. Sannan suka ce babu wani zancen da za a kuwa da shi ya zama yana da misliya da Alƙur'ani fil ijaz. Ijaz, ku gane ko? Qur'ani mu'jiz ne da lafazinsa da ma'anarsa. Ku gane ko? Saboda haka dagar koyo ne, sannan a lokaci guda kuma yana ɗauke da abubuwa wato waɗanda suke sun shafi alaƙa, sun shafi wato ƙa'idodi na samu, sun shafi ƙa'idodi daban-daban waɗanda ɗan adam sai ya gama iyonsa ya mutu, ko ka ce ya kai ƙarshen koginsa da kai ƙarshen kogin a ƙarƙashinsa a wanda fage ba. To Qur'ani da irin wannan ijazi, ina ba na gani. Sannan yana da ijazi, malamai suka ce ta fuskar abin da yake ɗauke da shi na ma'anoni wanda musamman a cikin abin da yake bai shafi ayoyin da suke da alaƙa da ahkam ba ko aƙida ba. Al'ayat wanda suke da alaƙa da alkauniyat, halittun Allah. To Qur'ani yana da ijazi mai yawan gaske ta fuskar ta wannan janibi. Ta yadda sai ka ga Alƙur'ani cikinsa za a iya faɗin wani abu wanda shafi kimiyyar ƙasa, kimiyyar ɗan adam ko kimiyyar ruwan sama ko kimiyyar wani abin da Allah ya ƙasa. To sai ka ga wasu masana kimiyya da suka shekaru suna bincike sun tsufa kansu ya koyi can, sai ka ci sun gano matsala da za a ci gaba. Suna faɗin da shi wanda zai fara shi a ai wannan tun Qur'ani ya fice, tun Qur'ani ya yi ya zama da zamanin su su wuce, wasu kuma su tashi su kama wani bincike sai sun gano a wace ai Qur'ani ya yi ya mutu da kuma sai to irin wannan ijazin Qur'ani yana da shi. Kun gane ko? Babu wani littafin da yake da irin wannan ijazin. Abin da babu wani littafin da yake da misliya da Qur'ani ta wasu al-ijaz. Kuma ijazin muka ce da faɗi kamar da ishara ba a janibi ba. Sannan suka ce babu wani zance ko littafi da za a ɗalibai za su iya zakuwa da shi wanda yake da misliyar Alƙur'ani fi sidqi wal waqi'iyya, wato ya zama cewa yadda Qur'ani yake duk abin da ya faɗi 100% haka shi ko gane ba, wanda shi ne asiri wal waqi'iyya. To babu wani littafin da za ka zakuwa da shi a cikin yana da misliyar da Alƙur'ani da wannan musulmi ma dama mutane ne suka yi shi da aka yi samun wasu abubuwan da suke akwai kasawa na ɗan adam ko kasawa na bayi a cikinsa. Ba shi Alƙur'ani ba a taɓa samun wani kuskure a cikinsa, la abin da ya faɗi, la abin da ya samu. Sannan suka ce ba za a samu wani littafi ba, mutane ba su da ɗaukar littafi ko bayi ba su da ɗaukar littafi ko wani rubutu ko wani mafi ne wanda yake da misliya da Alƙur'ani mai girma fi adamin laftilafi wa tanaqud wa ta'arud. Shi sam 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 babu saɓani, babu cin karo da juna ba ciki kamar Alƙur'ani babu zai bai su. Duk wani rubutun da za a yi to sai ka samu ba za a rasa wani da ikhtilafi, saɓani, cin karo da juna cikin sa. Amma Qur'ani ba. Afala yatadabbaruna al-Qur'ana walau kana min indi ghayri Allahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. To Qur'ani babu ikhtilafi cikin sa, babu tanaqud, wata magana ba ta karo da wata magana, babu ta'arud, wata magana ba ta karo da juna cikin sa. Amma duk rubutun da mutane suka yi, ko kowane ɓangare ne a duniya, da rubutun da mutane kirki suka yi da mutane ba da rubutun da mutane ba suka yi, duk ka gane su, babu wani rubutu a cikinsa akwai gyara, akwai kuskure. Amma muka ce ban da ni da Alƙur'ani. Shi yasa duk wanda suka rubutu sai ga mutum zai rubutu sai ga rubutu sai shekara 2 ko 3 ko ba wata da ya sake da kowa sai ga ya shiga da kansa shi ke gyara sai a wuri kaza da shekara ai ba haka. In ya mutu kuma ne dan sai ai tahqiqi an yi a kin da yana ta ta'dilat. Ba ma Qur'ani ba ka taba ji wanda ya masa tahqiqi. Kun gani?
Suka ce shi ne misliya fil qima wal daraja wal fadl wal baraka. Babu littafi ko rubutu za a ɗauka shi zama yana da misliya da Alƙur'ani ta wasu da kima da daraja da falala. Babu rubutu, babu wani zikiri ko salati ko wani da za ka ce kima shi da daraja shi da falalarsa da albarka shi da Alƙur'ani. Babu wani. Wannan shi ne misliyar da Allah Tabaraka wa ta'ala kore cewa babu wata magana, babu wani rubutu ko littafi da mutane za su ɗauka shi ko bai gajarci shi ko mai tsawonsa da yake da kwatankwaci da Alƙur'ani da irin wannan misliyar da muka faɗa. Don haka malamai suka ce babu wani zancen za a samu itlaqan wanda ke kace da shi mithlul Qur'ani ko ya adilul Qur'ani, babu shi. Kun gane ko? A wannan wurin ne malamai suke ambata wani hadisi wanda ya shahara domin ƙarfafa wannan ma, ƙarfafa ma'anar cewa babu magana ko zance wanda ya kai Alƙur'ani girma. Kun gane? Hadisi ne wanda Al-Imam Tirmidhi ya rawaito shi daga Abu Sa'id al-Khudri, Al-Imam Darimi shi kuma ya rawaito shi daga Shahr bin Hawshab. Asali sa malamai suka ce hadisi ne da'ifi gaskiya. An rawaito shi da lafuzza daban-daban. Wai kai wasu malamai sai ƙoƙarin hassana shi mawqufan, amma dai malamai suka ce hadisi ne da'ifi. Amma zan karanta yadda hadisi yake sai wani abin da malamai suka faɗa a wannan jami'i. Yana da lafuzza daban-daban. Lafazin sa na farko yana cewa fadlul Qur'ani ala sa'iril kalami ka fadlir rahmani ala sa'iri khalqihi. Yace falalan Alqur'ani mai girma akan dukkan sauran zance ko magana ka fadlir Rahman, kamar falalan Allah mai rahma ala sa'iri khalqihi akan dukkan halittunsa. Qur'ani kan ba magana Allah ne ba? To da kasan Allah ya fi kowa, to haka zancensa Qur'ani ya fi kowa zance. Wani shi ne lafazin hadisin na farko. A zahiri, amma ba tambaya ce ba da umarni. Ba da umarni. Yanzu da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ga mutane bayanai da suka shafi hukuncin giya. Farko farkon lafazin can, mataki bayan mataki. Ga yadda giya take, ga yadda giya take. Daga ƙarshe ƙarshe sai ke cewa, innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa 'anis salati fa hal antum muntahun. Wannan shi ne ma'anar shi. Wa yasuddakum an dhikrillahi wa 'anis salati, sai ce, fa hal antum muslimun? Da duka, fa hal antum muntahun? Fa hal antum muntahun? Zahirin fa hal antum muntahun shi, shin ko za ku hannu? Ko ba tambaya ce ba? A, fa hal antum muntahun, shin ko za ku hannu? To amma wanda suka ce faɗan Allah Tabaraka wa ta'ala, fa hal antum muntahun, ma'anarsa intahu. Intahu, ku hannu daga al'amarin da ya gaba ɗaya da sha'anin baisir da komai da komai. Shi ne fa hal antum muntahun, amma ba da baisir ake yin shawara ko za ku ko za ku. Yawwa, to saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ce fa hal antum muslimun, ko da ake ba mutane cewa su musulunta su sallama su miƙa wuya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shi ne wallahu ta'ala a'lam. Kamar lokacin ya ƙare ko?
Sai minti 5.
Da haka za mu takaita nan kwana nan sai mu tashi man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha insha Allah. Da fatan da abin da muka faɗi bisa sawaba. Allah Tabaraka wa ta'ala ba mu ladan sa, wanda muka kuskure kuma Allah ya gafarta mana, ya fi mana. Sha shi cikin karantawa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum.